I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkamu da wannan rana ta Alhamis 17 ga watan Yulin shekara ta 2025 miladiya. Mai sauraro, a daidai wannan lokaci game da ka sani kasuwar musanyar 'yan wasa nan ne inda hankalin mu yake. Kuma a yau ma nan ne inda za mu mai da hankali domin ganin cewar mun kama maka bayanai ɗaya ba ɗaya dangane da abubuwan da suke faruwa a kasuwar musanyar 'yan wasa. Shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa ya fara ɗaukar ɗumi, don haka dole ne mu tsunduma jerin ƙungiyoyin domin mu ji yaya ne shirin nasa yake tafiya a halin yanzu, domin ganin cewar a watan Agusta sun fara fafutuka na ganin cewar sun kare mutuncinsu a gasanni daban-daban, musamman gasar cin kofin League na cikin gida. Za mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, tunda a nan ne ake toyewa na a halin yanzu bayan ya tabbata cewar matashin ɗan wasa Lamine Yamal ya rantaba hannu akan kontraginsa tare da ɗaukar riga mai lamba 10 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Akwai kalamai daga bakin wannan matashin ɗan wasa, akwai bayanai daga bakin wannan ɗan wasa da ma sansanin Barcelona gabaki ɗaya bayan Yamal ya sabunta kontraginsa, ya zama da cewar ya sanya hannu akan ainihin kontragin ƙwararren ɗan wasa na farko a tarihinsa na Murzalida, inda ya samu kontragi mai kauri ko shakka babu. Za mu dubi waɗannan bayanai har ma da makomar Marc Andre ter Stegen a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona. Daga nan sai mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Muna ɗauke da wani cikakken bayani tare da sharhi na musamman dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Bayan lashe ko in ce bayan fafata wasanni a gasar cin kofin Club World Cup, Real Madrid a daidai wannan lokaci kamar yadda ka sani tana nan tana ci gaba da yunkuri na inganta tawagar 'yan wasan ta ko shakka babu. Amma menene dalilin da yasa a shekarun baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid masu horaswa irin su Xabi Alonso, wanda suke da ainihin abin da suke so su tare da cikakken bayanin rawar da suke so kowane ɗan wasa ya taka a cikin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid, suke fuskantar ƙalubale a sansanin wannan ƙungiya? Za mu duba waɗannan bayanai insha Allahu tare da duba bayanai kan makomar jerin 'yan wasa, musamman David Alaba, ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Real Madrid gurbin lamba 3, shin wane ne za a sallama, Fran Garcia ne ko Ferland Mendy? Duba da cewar Real Madrid ta kawo Alvaro Carreras daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica. Akwai bayanai a daidai wannan gabar kan raunin ɗan wasa Jude Bellingham, tiyatar da aka yi masa a kafaɗansa. Muna ɗauke da cikakken bayani kan wannan lamari bayan Real Madrid ta tabbatar da haka a daidai wannan gabar. Za mu dangana sansanin Manchester United dan akwai bayanai kan Bryan Mbeumo, ana maganan kwanaki 44 a daidai wannan gabar shuru kawai kake ji. Za mu dangana sansanin Arsenal mu ji inda aka kwana kan Victor Gyökeres da ɗan wasa Noni Madueke da magoya bayan ƙungiyar suke dakon a tabbatar da kammala ɗaukar su a cikin sansanin wannan ƙungiya. Za mu je Liverpool, akwai bayanai kan Hugo Ekitike da ɗan wasa Alexander Isak da duka bisa ga dukkan alamu Liverpool ɗin tana neman ɗaukar sa a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa. Akwai bayanai kan makomar Luis Diaz na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin duka a daidai wannan gaban. Za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewar mun warware zare da aba, mun kuma duba na tsanaki domin ganin cewar mun rarrabe tsakanin aya da tsakuwa tsakanin waɗannan labarai wanda suke sahihai ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tsunduma ne gabaki ɗaya daidai wannan gabar mu kuma faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Na ga mutane suna buga hankali a shafin yanzu, wai yan comment section mutane su manya, wai ana bayani a dinga saka hoton yan wasa, a ba ku san yan wasan ba ne fi sabilillahi. Aiki za ku bani ba, billahi lazi. Shi yasa in dai dare ta yi zama da cewa na yi dare a aiki, to ba na buga hankali na waje in tsaya sai na bi bayanin ɗaya bayan ɗaya, na nemi hoton wannan na haɗa da na wancan na a'a. Sauki nake nema kaina, sai in nemi hoton tawagar 'yan wasan ƙungiya kawai sai in maka, ko kuma ɗauki hoton ɗan wasa guda ɗaya in maka, shikenan. Damuwar ka bayani ne, labaran shine damuwanka, ka mai da hankali kan bayani, ka sama min sauƙi dan Allah. Kai ma ka sama kanka sauƙi, ka ji bayani kawai, ka san ɗan wasa an kakan wasa ta kama, in ma baka san shi ba za ka san shi, ka kwantar da hankalinka. Amma yanzu duk ƴan ƙwallon da ake sai an san su. Yanzu wannan Lamine Yamal ɗin ka san shi, na san shi, za mu iya yin bayani akan sa inda faifan bidiyon da babu ni a ciki ne, za ka gan shi, za ka ji daɗi an ka bayani a kansa, magana ya riga da ya kare. Amma a wannan mataki dole ne mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, mu shiga cikin wannan sansani, dan a nan ne ake biki a halin yanzu, a nan ne ake toye waina a halin yanzu, a nan ne ake tashi faɗi a cikin sansanin ƙungiyar kan lamarin matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yamal ya sabunta kontraginsa a hukumance, ya rantaba hannu akan kontragin an kuma gabatar da shi.
Ya ɗaga riga mai lamba 10. To ni ma ɗaga ta mana haka ne. In ɗaga ta rigar. Dan ka san dama na ga muku nace ba yanda za a yi Yamal ya ɗaga riga mai lamba 10 nan a daren nan ni ma ba samu rigar nan ba. Ka ganta. Riga ce lamba 10, kana gani kamar da yadda Yamal ɗin ya ɗaga tasa haka ta take ita ma. 10 ne. Yawa, dole ne kawai mu cewa Nura Wailar Allah ya saka da alheri. Dan Nura Wailar ya tashi ya faɗi ya shiga ya fita domin ganin cewa wannan rigan ta zo hannuna. Yayi namijin ƙoƙari ƙwarai da gaske. Yawa, daga jin bayanai sun fara fitowa na maganar Yamal zai ɗauki riga mai lamba 10, yake to babu yanda za a yi a kammala wannan rigar ta shiga hannun Yamal ba ta shiga hannuna ba. Nace to ba tare da ɓata lokaci ba ku dole mu gabatar da wannan riga. Nura Wailare na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, muna godiya 100% a wannan matakin. Yamal ya ranta bano kan kontragi shekaru 5 a cikin sansanin Barcelona, zai ci gaba da murza leda wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Dama wa yake jira? Kakarsa yake jira, wanda kamar da ya bayyana lokacin da aka kulla wannan yarjejeniya ake sa ran cewa zai ranta bano kan kontragi, kakar bata nan tana ƙasar Morocco kamar da dan wasan ya bayyana. Yace amma yanzu ta dawo. Matsalar ma shine yake bata ma san menene abin da ake ba. Ita dai kawai ta san yaron yana jin daɗi, ita ma kuma tana jin daɗi saboda wannan yaron yana jin daɗi sakamakon cewar duk tashi faɗin da suka yi tare suka yi da wannan matashin ɗan wasa kamar da bayanai suka nuna. Akwai wani hotonsa da gani da shi da wannan kakar tasa na gaya maka can da daɗewa, tun yana wani ɗan ƙarami haka, yana wani ɗan kurkuri, billahi lazi ana zirga-zirga a filin ƙwallo ne ba. Kaga ko ta goyi bayan sa tun daga mintin farko da ya fara taka wasanni kenan har zuwa wannan mintin da ake nace a to yanzu na fahimci bayani, dole ne a maka uzuri a duk lokacin da bata nan ko menene za in dai ka buƙaci a jirata, in kuma za a iya jiranta to gaskiya a jirata. Shi da kansa ya bayyana cewa zai iya ƙoƙarin sa na ganin ya faranta mata rai, amma bai isa ya biya ta taimakonsa da ta yi da kuma rawar da ta taka a tarihin rayuwarsa har ya kai ga wannan mataki da ya kai ba kamar yadda ɗan wasan ya bayyana. Ban ga laifinsa ba, tunda ka sani dama mamansa da babansa ba a guri ɗaya suke ba, kamar sun rabu ne ma bisa ga dukkan alamu. Eh, auren kamar ya mutu, amma dai ana nan ana curewa saboda yaron yana curar da su. Ka san ita nasara ita ce take tara kowa da kowa. To tunda yana cimma nasara, kaga ko dole kowa da kowa su taru a guri guda a cikin sansanin Barcelona. Lamine Yamal a daidai wannan gabar yayi kalamai bayan wannan bayani da ya kan kakarsa, inda ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙungiya ce wacce ta kasance rayuwarsa, inda ya bayyana cewa tun yana ɗan ƙaramin yaro yana shekara 7 ya dangana sansanin wannan ƙungiya, kuma nan ne gidansa kamar da matashin ɗan wasan ya bayyana. Lamine Yamal ya lashe takobin yin dukkan mai yiwa domin ganin cewa ya kafa tarihi da wannan riga mai lamba 10 a cikin sansanin Barcelona. Yamal ya bayyana cewa a daidai wannan gabar jerin 'yan wasa irin su Lionel Messi, ɗan wasa wato Diego Armando Maradona, Ronaldinho, duka jerin 'yan wasa ne da suka sanya wannan riga, kuma ya bayyana matuƙar jin daɗin sa na cewa shi ma yanzu zai bi wannan sahu, kuma zai iya ƙoƙarin sa na ganin ya bi matakan da suka taka domin cimma nasara kamar yadda matashin ɗan wasan ya bayyana a daidai wannan gabar. Yamal ya bayyana cewa Barcelona ita ce rayuwarsa. Yamal ya bayyana cewa wannan shine ainihin mafarkinsa, kuma gashi mafarkin ya zamto gaskiya kamar yadda matashin ɗan wasan ya bayyana a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan gabar. Lissafin ta kai masa duk da gashi ya samu abin da yake buƙata sosai ma kuwa. A manta da dukkan ababen da suke faruwa ne a wannan mataki, a tashi murna kawai shine bayani. Ka san kontragi ne mai roman gaske, ana maganar maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 40. Idan har ya samu nasarar cimma dukkan garaɓasan da aka sanya a cikin wannan kontragi, zai iya samun euro miliyan 40 a duk shekara na maganar zuzzurutun kuɗaɗen albashi. Ai ko dole mamansa da babansa tashi zo su haɗu a guri guda. Wallahi na ga maka, kakarsa ni dai sai ya iya mai yiwuwarsa shi yake janta duk inda za a je, saboda ita ma a baya ta ja shi ta kashe duk inda ake so a je, kuma shi yasa cimma wannan tarihi na sanya hannu akan wannan kontragi mai gagarumin romo da kuma ainihin samun dukkan bayanan da yake buƙata, har ma da rigarsa mai lamba 10. Ka san dama ya bayyana cewar babban burinsa a shekara 28 nan da shekara 10 kenan ya zama da cewar yana cikin matakin jin daɗi, ya cimma dukkan ababen da ya tusa a gaba a rayuwarsa a duniyar ƙwallon gaba. Yace kakan wasa mai zuwa zai ci gaba da aiki tukuru domin tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Abin da zai fita nema kuma kakan wasa mai kama shine gasar cin kofin zakaru da gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026 da za a murza a wato ƙasar Amurka kamar da bayanan suka nuna. Yace to kwanan ne za a buɗe babban rikici ƙwarai da gaske. Ba kai kaɗai ba ne wannan lissafin. Burin Barcelona a halin yanzu shine wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, shine babban abin da za su fita nema a kakan wasa mai zuwa, la'akari da bayanai da muke gani a cikin sassanin ƙungiyar da kuma shirye-shiryen su inda akalarsa take sauyawa a halin yanzu. Akwai rikici.
Kakan wasa mai zuwa ba akwai rikici, amma dai Yamal ana iya cewar kurin kus maganar kontragi ta ƙare tunda ya sanya hannu akai, hankalinsa ya koma kan ƙwallon kafa. Yanzu ba maganar yawon banza tunda hutu ya riga da ya ƙare. Ana iya cewar yanzu riga mai lamba 10 ta zama nasa, ya rage gare shi ya dage domin ganin cewa ya bi sahun Lionel Messi da ya faɗa, Diego Armando Maradona da ɗan wasa Ronaldinho, wanda jerin 'yan wasa ne da duka sun taka rawar gani wa Barcelona. Amma kada ya bi sahun Ronaldinho har da ma Maradona a wani mataki gaskiya, dan kasan duk yadda ƙarshen su ta kasance a duniyar ƙwallon gaba, wanda ya bi sahun Messi da yafi Messi. Kaga har yau shekarar shi kansa Lamar din sai dai faɗa ce har yau Messi yana taka ƙwallo kuma mashahurin ɗan wasa ne shi, har yau yana nuna cewa shi mashahurin ɗan ƙwallo ne. Kaga inda Messi ya karkata, to kai ma ka dage ka bi wannan sahun, kai watsi da duk wani shashanci da aikin banza, ka mai da hankalinka kan ƙwallo. In dai maganar zunzurutun iyawa za a yi, ka san masu takawa da kai a duniyar ƙwallon kafa ba su da yawa. Sai dai yanzu na ga akwai yara irin su Desire Doue, Estevao Willian na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, za a ji da su, suna da nagartar su ma. Amma ba ka manta, in dai maganar zunzurutun leda ne, a ajiye ledan a murzata, babana Yamal ƙarshe ne. In gaya ma gaskiya kenan a daidai wannan gabar. Barcelona dai a halin yanzu ba bayani kan Lamine Yamal shine abin da zamu kashe lokaci akai ba, duk da na ga wani na tuhuma na yana cewa wai kullum bayani a Barcelona bayani ne na Lamine Yamal. To menene bayani a Barcelona? Ba maganar sabon dan wasa da ake shirin cefano, ba wata zance na contract a cikin sassanin ƙungiyar gabaki ɗaya. Yamal din ne kawai shine dama, kuma shine yake zama dan wasan da ya zama fuskan ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Har karan kansa Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona ya taya shi murna, inda Yamal din ya bayyana cewa ya taya shi murna tare da bashi ƙwarin gwiwa domin ya ci gaba da yin abin da ya kashi wannan mataki. Yamal ya bayyana cewa babu wata matsin lamba, ainihin sabon riga kawai ɗauka da sabon lamba, amma kuma har yanzu ababen da yake son cimma su ne a cikin zuciyarsa a cikin sassanin wannan ƙungiya, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To kan mai tsaron raga ma Ter Stegen a cikin sassanin wannan ƙungiya, ka sani an kwana biyu ana ta bayani, yanzu ana maganan kwanaki 3 kenan a jere babu Marc-Andre ter Stegen a sansanin atisayen Barcelona tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar gabaki ɗaya. Yace to labari fa ya fara kaiwa mun da kenan. Eh, labari ya fara kuma yana nan, ba baya nan ba, yana nan a ɗakin canja kaya, za a ji a zo za ka ga yana nan a ɗakin canja kaya, yana nan a ɗakin ɗaga nauyi, amma baya fitowa ainihin ciyawa, ana taka wasanni tare da shi. Shine inda damuwar take a halin yanzu. Barcelona tana ganin tura shi da take son yi ya fita zai taimaka mata, sakamakon cewar wannan taimakon zai ɗan rage mata matsin lamba na maganan kuɗaɗe a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan gaba, shine abin da take gani. To ya ne nazarin zai kasance a wannan mataki idan har mai tsaron ragan bai tafi ya bar ƙungiyar ba? Dan a halin yanzu babu wani rahoto da ya nuna cewar ga wata ƙungiya da ta yi. Mun san dai a baya Monaco ta nuna sha'awar ta na ɗaukan wannan ɗan wasa. Mun sani cewar yanzu haka Manchester City tana nuna sha'awa tare da Galatasaray gabaki ɗaya na ƙasar Turkiya, duka dai suna nuna sha'awa waɗannan jerin ƙungiyoyi guda uku na mallakan Marc-Andre ter Stegen daga sansanin Barcelona. Amma babu wata ƙungiya guda ɗaya a cikin su wanda ta yunkura ta yi ta miƙa a Barcelona ta ce gashi tana son ɗaukan mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa ya zama sabon mai tsaron raganta, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Na ce to ai kaji inda labarin ya da sabo kenan, babu ta ikan to ta za a sayar da shi, ko dai shi ma sai an yi yunkurin mika shi ƙasar Saudi Arabia ne a ga inda lamarin zai kasance. To shine inda lissafin yake. Eh, shine inda lissafin yake, amma dai maganar Murzali da kan babu ita a cikin sassanin wannan ƙungiya, sakamakon cewar kamar yadda ka sani Joan Garcia ya zo, Szczesny yana nan, ƙungiyar ba ta da aniyar ba shi dama ma domin ganin cewa ya murza wasa, la'akari da bayanai da suke ci gaba da fitowa daga cikin sassanin wannan ƙungiya. A san shi ma fa yana karɓan kaya ba Stegen ba, a yana karɓan kaya masu nauyi, na ga maka kaya masu nauyin gaske yake karɓa cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona. Kuɗin albashi a yana karɓan su, billahi lazi. Amma dai bari mu ga lamarin yadda zai kasance. A ɓangare guda kuwa, a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona duka har yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar fa yanzu labari yana ƙoƙarin kaiwa Monday gaskiya. Ana maganar ma zai iya shiga Talata da safe, saboda rikici shine har yanzu ba a samu wato damar sahale musu su ya zama da cewa sun samu damar da za su fafata wato karawan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Como gasar cin kofin Gampa a filin wasa na wato Camp Nou ba, kamar da bayanai suka nuna. Har yanzu dai Camp Nou nan ana nan ana ta aiki, amma babu tabbacin cewa za a iya koma wannan filin wasa a ranar da shugaban ƙungiyar Joan Laporta yake ganin cewa za a koma, kuma kamar da ya tabbatar mana da cewa za a buga wasa a wannan filin wasa wasan ƙarshe na gasar cin kofin Gampa kamar da bayanai suka nuna. Ba zai yiwu ba. Kuma ana ganin Barcelona tana nazari ne kada ya zama da cewa lokaci ya ƙure kafin ta samu wannan lasisi.
In har lokaci ya ƙure, to kawai za ta koma filin wasa na Johan Cruyff ne domin ganin cewa an je wannan filin wasa kawai an taka wasa, an manta da filin wasa na Camp Nou, saboda ba ta da isasshen lokaci da za ta shirya domin ganin cewa wannan wasa an buga shi a wannan filin wasa. Shine inda nazarin su yake a daidai wannan lokaci. Nace to daɗi ya fi muku yawa ya zama da cewar kuna sara, kuna duba bakin gatari, kuma kuna da wato shirye-shirye daban-daban a cikin asusun ku. In ba haka ba za a ji kunya. Sauƙin abin duk kun fi mu sanin waɗannan ababen ƙwarai da gaske. Barcelona dai bayanai sun tabbatar da cewa har yanzu tana nan tana dakon bayani daga bakin waɗanda suke ci gaba da gine-gine a filin wasan domin ganin cewa komai ya kammala, duk da ana sa ran cewa akwai bincike-bincike da za su gudana nan ba da jima ba domin ganin cewa an yanke hukuncin ƙarshe kan lamarin filin wasa na Camp Nou, an san ga abin da zai kasance a wannan filin wasa, la'akari da bayanai da suke ci gaba da fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci kan wannan sabon filin wasa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Barcelona a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, la'akari da waɗannan bayanai da muke ci gaba da karɓa, har ma da filin wasa na wato Camp Nou wanda ake dakon cewar nan ba da jima ba ana iya samun tabbaci daga ɓangarori daban-daban kan maganar sabon filin wasan da kuma shin za a iya buga wasa a filin wasa na wato Camp Nou ɗin wasan ƙarshe na gasar cin kofin Gamba koko abin ba zai yi ba. Mu ajiye waɗannan bayanan a wannan matakin sansanin Barcelona, amma mu makale a ƙasar Spaniya. Mu karkare kawai gabaki ɗaya, mu je birnin Madrid. Eh, mu je birnin Madrid. Daga nan za mu faru. Akwai maganar da ne a farko na cewar alamar tambaya ne aka sanya kan tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid gabaki ɗayanta. Shin menene dalilin da yasa masu horaswa waɗanda ya zama da cewar suna da salo, suna da dabaran wasa suke gwagwarmaya a cikin sassanin Real Madrid ake kuma sallama su, la'akari da cewar su ne masu horaswan da ya kamata a ce Real Madrid ɗin ta riƙe su, kuma duba da cewar yanzu zamani ya zo kowa abin da yake buƙata kenan, amma kuma ba haka ba ne a cikin sassanin Real Madrid. Real Madrid a daidai wannan gabar in na ga maka wani abu zaka sha mamaki. Masu horaswanta guda uku waɗanda suka lashe mata gasar cin kofin zakaru guda bakwai da suka gabata, duk masu horaswan da zaka iya kallon su kace ba su da wani alƙibla na maganar murzali da. Zinedine Zidane ya ci uku kamar da ka sani. Baban mai furfura ya lashe guda biyu in ba kuskure nake ba. Eh, ko dai uku shi ma ci ne. Na san ya ci 2014. Ya lashe wata makararriya a 2021 ne ko da biyu, sai kakan wasa guda uku ya lashe shi ma. Kaga daga nan ma ana maganan guda shida kenan, sai Del Bosque tsohon mai horas da 'yan wasan Real Madrid shi ma da ya lashe guda ɗaya. Kaga jimilla bakwan da nake faɗa sun fito. To waɗannan gasanni duka masu horas idan ka kalli su ba za ka ce suna da wani salo ko ainihin dabaran wasa ba. Idan kai la'akari da cewar a gefe guda masu horaswa wanda suke da salon wasa, suke da dabaran wasa, suke buga ƙwallo kamar yadda ake tsammani, su ko gwagwarmaya suke idan suka dangana wannan ƙungiya. La'akari da cewar a shekara ta 2006 ne ni ko ina ga an ba kuskure nake ba, Fabio Capello an ɗauki Real Madrid an bashi ya horas da wannan ƙungiya a wannan lokacin. Kalamansa na farko lokacin da ya karɓi wannan aiki shine zai yi yunƙurin inganta Real Madrid ya zama na cewa ta samu alƙibla, kuma 'yan wasan suna buga wasa da wani salo na cewa za su yi komai a tare, za su dinga buga wasa a matsayinsu na jimillar ƙungiya, za su tare wato gida a matsayinsu na jimillar ƙungiya gabaki ɗaya, kamar da bayanai daga bakin Fabio Capello suka tabbatar. Kakan wasa na farko an sha wuya dan a mataki na shida ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta karkare a gasar La Liga. Bayan nan sun yi adabo da gasar cin kofin zakaru da gasar cin kofin Copa del Rey a matakin zagaye na 16 gabaki ɗaya. To ka gani duka waɗannan bayanan sun fito a amma kakarsa ta biyu ya lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya wanda ya taka burki a shekaru 4 da Real Madrid ta lashe ba tare da ta lashe wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ba. Kaga sai aka binne wannan saboda bayan wannan gasa na cin kofin La Liga da ya lashe kwanaki 11 kacal tsakaninsa da lashe wannan gasa aka sallame shi. A wannan lokacin daraktan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Predrag Mijatovic da ya fito cewa suna buƙatar mai horaswa wanda zai ba su abubuwa fiye da sakamakon wasa, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar daga cikin sassanin ƙungiyar. To sun binne Capello, mu binne shi a wannan mataki, mu je ga mataki na gaba. Kasancewar Jose Mourinho ya zo a shekara ta 2012 kusan irin haka ne faru da shi. Ya zo da abin da yake so, yana da dabaran wasansa, yana da salon wasansa, ya samu jerin 'yan wasa guda uku wanda su ne jagaba a cikin waɗanda suka yi masa taurin kai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. A ƙarshe aka sallame shi.
Cristiano Ronaldo shine kan gaba, Sergio Ramos shi ma yana nan ya taka tasarawar a wannan lokacin da mai tsaron raga Iker Casillas, wanda su ne suka kalmasa kan ƙungiyar. Aka samu rarrabuwan ƙauna, abubuwa suka ki tafiya ta hanyar da wannan mai horo sake buƙata. A ƙarshe kuma duk da ƙungiyarsa ta kafa tarihin zira ƙwallaye 120 a gasar La Liga, wanda a wannan lokacin tarihi ne da ba wanda ya taɓa yi, kuma ta kai matakin maki 100 a gasar cin kofin La Liga, ba wanda ya taɓa yin haka. Duk da haka aka sallame shi, shi ma bar ƙungiyar ta Real Madrid. Za su ce maka saboda bai lashe musu gasar cin kofin zakaru ba ne. Kamanta yaƙin su ne kawai da 'yan wasa shine abin da ya jirkita ɗakin canja ka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid har aka yi ga matakin sallamar sa. Sai wane ne kuma? Julen Lopetegui, idan baka manta ba, an yi wannan sakin sa da shi, a ƙarshe an zo an sallame shi saboda shi kan ma ba a bashi isasshen lokaci da ya isar da saƙon da yake son isarwa ba. Kafin shi an yi mai horaswa Rafa Benitez a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ya aka kare? Ya aka kare da lamarin Rafa Benitez? Kafin watan Disamba an kore shi, har bayani aka yi cewa ya zaurar da Luka Modric yana ƙoƙarin koya masa yadda ake buga ƙwallo. Duk da ya karyata wannan bayanin, amma rahotanni sun fito da cewa wannan abin ya faru. To ka gani, duk masu horaswan da suke da dabaran wasa, suke da salon wasa, muhawara ake tafka da su. Amma kuma yanzu shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid karan kansa Florentino Perez da ya ka Alonso, cewa sun ka Alonso ne domin su sauya fasalin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, la'akari da irin gwagwarmin da suke kakan da ta gabata. Ka san dai daga lokacin da Alonso ya karɓi aiki zuwa yanzu akwai canje-canje, amma kuma akwai alamomin tambaya kan jerin 'yan wasan ƙungiyar. Shin za su sayi wannan bayanin kamar da nake bayani kullum? Shin za su amince da abin da ya kama su? Shin yaya ne abin da zai kasance, musamman manyan 'yan wasa? Dole Alonso sai ya ɗami ɗamararsa, ya taka da gaske tare da su Mbappe da Vinicius Junior da Jude Bellingham. Idan ba haka ba, su za su jika masa aiki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Na gama gaskiya, waɗannan su ne ainihin mutane guda uku wanda za su ba shi gagarumar matsala a cikin sansanin ƙungiyar. Wasannin da aka babata a gasar cin kofin Club World Cup, wasannin da Mbappe bai buga ba, ya samu nasarar shawo kan lamarin Vinicius Junior. Bai zama na cewa Vinicius Junior rashin taka rawansa ya fito karar a fili ba, musamman wajen ba da gudumawan kai wannan hari na tare abokan karawa a gida, a yi ƙoƙari na ganin an hana su fito da kullu ba, sai da Mbappe dawo. Ba zai taɓa yiwuwa kamar da nake faɗa a haɗa mutum biyu wanda ba za su iya wannan aikin a lokaci guda ba. Shi yasa nace maka dole ne Alonso ya ɗame ɗamara, ya tashi ya tsaya ya yaƙi waɗannan 'yan wasan a cikin sassanin Real Madrid idan har yana son ci gabansa da kwanciyar hankalinsa. Don su ne mutanen da na gaya maka sai an yi da su ne suke jin kansu su manya ne. Suna ganin suna da kontragi mai romo, suna ganin a duniyar ƙwallon ƙafa an san su, musamman Vini da shi da Kylian Mbappe duka. Yawa duk suna ganin haka ababen suke, har ma da Jude Bellingham ɗin ba baya ba ne a lissafin. To dole ne sai ya tsaurar da su, ya ce musu kai, ni ne oga a nan wajen fa. Abin da nace shi za ku yi. Ba wani rashin kunya za ku kama da wasu ƙananan kafin ku buga madarar nan mun buga. Kafin ku lashe gasar cin kofin zakaru na lashe ni ba. Kafin ku saka takalmi ma ku fara ƙwallo na murza lida, na buga Real Madrid, na buga Bayern Munich kafin na zama mai horaswa yanzu. Ku ne yanzu kuke farawa, ni ba sa'an ku ba ne. Shikenan, na gama da kowane ɗan iska. Wallahi na ga maka. Magana ya riga ta kare. Tun a kwanakin farko farkon nan mun ga ci gaba ababe daban-daban, dabarun wasa, salon wasa, duk an kawo su sassanin Real Madrid alajin Allah. Duk an kawo waɗannan ababen, ana ƙoƙarin zamanantar da ƙungiyar. Hasali su karan kansu mahukunta a sansanin Real Madrid sun gamsu cewar Alonso yanda ya zo, ababen da ya daga ranar da ya karɓi aiki zuwa yanzu, sun ga cewar akwai canji kuma ya sauya fasalin ƙungiyar gabaki ɗaya a yunƙurinsa na zamanantar da ita kamar yadda bayanai suka nuna. A ga dai ko ba komai a haka an samu sauƙi dangane da ababen da suka faru kakan da ta gabata, musamman la'akari rashin daidaito da aka fuskanta, kuma rashin daidaiton ma a ɓangaren gaba ne. Rodrigo, Vinicius Junior da Mbappe sun gagara samun matsala a tsakaninsu, kowa taka rawa a duk lokacin da ake fafata kowar wasa. Shine inda babbar matsalar take. Duk da shi ma Alonso ya wannan bayanin, amma kaga wannan ɓangaren shine yake ƙoƙarin bashi matsala daidai wannan gabar. Sai ya tashi ya tsaya, sai ya tashi ya tsaya. Madrid dai bayanai sun tabbatar da cewa ba ta da shirin sayan wani ɗan wasa a halin yanzu, sai dai idan ta ci fanar. Ana alakanta Real Madrid da ci fanar da David Alaba sakamakon cewa yana karɓan kaya masu nauyi shi ma a ƙarshen kowane shekara. Euro miliyan 12 ake magana kuɗin albashi. Tana so ta raba gari da shi, ya ɗauki jakarsa ya dangana wata sabuwar ƙungiya, wanda wannan zai buɗe mata kuba wajen ganin cewa ta rajistar 'yan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Ba wannan kaɗai ba, ɓangaren tsaron bayan kamar yadda ka sani an ka Franco ko in ce ɗan wasa Alvaro Carreras na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica. Wanda Carreras ya zo Real Madrid, ana ganin cewa yanzu dole ne Real Madrid za ta yanke hukuncin raba gari da ɗaya daga cikin lambar, wato lamba uku da take da shi guda uku a cikin sassanin ƙungiyar. Ɗaya daga cikin Fran Garcia ko.
Ko shi ko Ferland Mendy, dole sai ya tafi. Madrid an bayyana cewa aniyar ta shine ta buɗe ƙofa Ferland Mendy tafi, tunda ta sanya kuɗin fansa a kansa na euro miliyan 14 kamar da Banis ka tabbatar a daidai wannan lokaci. Nake to dai lissafi yana ƙoƙarin kankama a cikin sassanin Real Madrid, ran ta ɓaci, tana ƙoƙarin yin sallama a daidai wannan lokaci kamar da Banis ka tabbatar. To shikenan. Bara mu jira mu ga lamarin yin da zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Ka san akwai 'yan rauni ma wanda sun tafi sun gagara dawowa. Eduardo Camavinga ɗan wasa ne wanda ka sani rauninsa ya kasance abin damuwa wa Real Madrid gaskiya. Damuwa ne, gagarumin damuwa. A ce kana da ɗan wasa mai ɗan ƙarancin shekaru irin Camavinga amma baya buga, ka san me yanda kakan wasan da ta gabata ta kasance a Real Madrid haka shi ma Camavinga ya kasance, billahi lazi. Ba shi da tabbas, baka da tabbacin in ya shiga zai baka abin da kake buƙata, ba kuma ka san menene abin da zai ba a duk lokacin da yake cikin filin wasa. Shine inda matsalar Camavinga take. A nan ya fuskanci ƙalubale. Amma da na kalli yawan wasannin da ya rasa a ci kaka da ta gabata, ya rasa wasanni 29 shi kaɗansa, kashi 45 na wasanni kai kaɗai ka rasa. Wannan mummunan tarihi ne wanda an bayyana cewa wannan abin yana damun Xabi Alonso, yana ganin ba zai iya ɗora alhakin taka wata rawa ko ba da wata gudunmawa Real Madrid akan wannan ɗan wasa ba kamar da bayanai suka tabbatar. Nace gaskiya ne, to wani alhaki zaka ɗora akan sa yana rasa wasanni 29 a kakan wasa guda ɗaya? Shine inda matsalar take a daidai wannan gabar. Wasa 29 ba wasa ba ne. Kuma tsakiyar filin yanzu akwai damuwa ne, saboda ka sani dan wasa Jude Bellingham an je an yi masa tiyata yanzu. Real Madrid da kanta ta tabbatar da wannan tiyatan a daidai wannan gabar. Zai yi jinya kuma na kamar yadda ka sani makonni 3 ko in ce watanni 3 zuwa watan Oktoba. Duk da wasu rahotanni sun ce jinyar yana iya kasancewa makonni 10 idan har Jude Bellingham ya yunkura ya yi ƙoƙarin yin aiki tukuru ya tallafa raunin domin ya murmure da wuri ya kuma da ya ci gaba da fafata wasanni ƙwarai da gaske. Shine abin da bayanai suka tabbatar. Kaga in yi mako guda an ɗan rage wani abu, tun da mako 4 shine wata guda, ai mako 8 wata 2, in ya 12 wata 3 kenan cif cif ƙwarai da gaske. Kaga hakan zai sa ya dawo da wuri domin ganin cewa ya tallafa ƙungiyar. Amma idan bayan ba Eduardo Camavinga an bar Alonso da Arda Güler, Aurelien Tchouameni, Federico Valverde, sai wane ni ko yake zuciya na nema nake cewa shi kan ma sai a hankali. Akwai Arda Güler, Aurelien Tchouameni da menene sunansa, haɗa balas. Haɗa balas. Haɗa balas ai is not serious. Shine matsalar sa maka ta tura. Billahi lazi haɗa balas sai a hankali. Baka da tabbaci shi ma akan abin da zai maka. To dole ne Alonso ya nazari kan tsakiyar filin, ya sama kansa mafita, idan ba haka ba akwai damuwa. Gashi Madrid yanzu sun ce ba dan ƙwallon miliyan 100 a kasuwa. Barcelona sun ce ku sai Pedri mana kawai shikenan, magana ya riga da ya kare. Amma Madrid din ana nan ana alakanta ta da Chipino Cole Palmer na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda rahotanni sun ce tabbas Alonso ya gamsu tare da yana son irin abin da Cole Palmer yake a cikin filin wasa. Da ce ai kuɗin ƙwallayen da zira a ragan PSG ma zaka gamsu, tunda su ne suka dan warware ku, kuma gashi ya mai da martani ƙwarai da gaske ta hanyar da dace. Kungiyarsa ta jika PSG aiki su ma sun kuma ba da ruwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ko shakka babu. Bari dai mu jira mu gani nan da ƴan kwanaki masu zuwa yadda rahotanni za su sauya kan lamarin Cole Palmer da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Alhajin Allah, mu koma ƙasar Ingila a daidai wannan gabar sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal bayanai sun tabbatar da cewa ta ƙulle yarjejeniya yanzu haka a hukumance da ɗan wasa Ethan Nwaneri akan maganar sabon kontragi. Nwaneri zai sanya hannu akan kontragi shekaru 4 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin kamar da bayanai suka tabbatar, zai kuma yi amfani da riga mai lamba 22 a kakan wasa mai zuwa. Shine sabon lambar sa ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar kamar da rahotanni suka bayyana. Ka san Ethan Nwaneri a cikin sansanin Arsenal yanzu gurbin sa ma zai sauya kakan wasa mai zuwa, wanda duk wanda yana cikin yarjejeniyar da a kulla gabaki ɗaya tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal din. Zai koma tsakiyar fili wajen taimakawa Martin Odegaard, zai yi yunkuri na ganin cewa ya karɓi wannan gurbi ne ma'anin Martin Odegaard gabaki ɗaya. Tun da gashi suna ta rahotanni na ta alakanta Arsenal da Chibino Ebere Eze, wasu suna ganin idan Eze ya zo ma shikenan ƙaryar Odegaard ta ƙare, Arsenal dan benci zai koma sai dai ya kallo. Nake kaftin din a'a haba ku kar a haka kaftin mana, kaftin ka huta zafi ba, wato a rabu da shi ne ya buga wasanni. A bar kaftin ya buga wasanni a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Bara dai magani in Victor Gyökeres ya shiga cikin sansanin ƙungiyar yadda abubuwa za su kasance. Tun da yanzu gashi bayanai sun tabbatar da cewa fa saura kiris ɓangarorin guda biyu, Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon, su kammala kulle yarjejeniya dangane da maganin wato kuɗaɗen garaɓasa da ƙungiyar ta Arsenal za ta biya kan lamarin ɗan wasa Victor Gyökeres. Shine abin da ya riƙe yarjejeniyar gabaki ɗaya. An kulla wato yarjejeniya na ainihin uwar kuɗin Wanda ainihin uwar kuɗin dama euro miliyan 63.5 ne kamar yadda kaji kuma kamar yadda ka sani. Abin da ya rage shine wannan euro miliyan 10 yanda za a kasafta ta. Shin idan yayi menene ƙungiyar ta Sporting za ta karɓi wannan kuɗin? Idan yayi menene? To inda ake ƙoƙarin kasafta kenan, wataƙila a ba da euro miliyan 2 wa maganar zira ƙwallaye, euro miliyan 2 wajen buga wasanni, a ƙara wata wataƙila euro miliyan 5 idan ya lashe kyautar Ballon d'Or ko in ƙungiyar ta Arsenal ta lashe gasar ajin Premier ko gasar Zakaru. Ka san haka abin suke. Kuɗaɗen garaɓasan duk za a saka su akan wannan matakan ne. To shikenan, sai dai mu jira mu ji yadda abin zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a cikin sansanin Arsenal kan lamarin ɗan wasa Victor Gyökeres, la'akari da waɗannan bayanai da muke ci gaba da karɓa ƙwarai da gaske daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a daidai wannan gabar. Bayanai dai sun tabbatar da cewa ɗan wasa Noni Madueke shi ma ya rantaba hannu kan contract sa Arsenal. Komai ya kammala yanzu. Ya saka hannu akan contract zuwa shekara ta 2030. Abinda kawai muke dako a daidai wannan gabar shine Arsenal ta fito da bayyana mana cewa ga inda zancen ya kwana kuma ta kammala ɗaukan wannan ɗan wasa kamar da bayanai suka nuna. An bayyana cewa Arsenal ta ji daɗin farashin da ta biya kan wannan ɗan wasa, tun da dama ka sani ainihin uwar kuɗin fam miliyan 48 ne, kuɗaɗen ƙari ne ya kai kuɗin ya zama da cewa har ya kai ga matakin fam miliyan wato 52 jimilla gabaki ɗaya kamar da bayanai suka tabbatar. To Arsenal ta ji daɗin kuɗin da ta biya, ta ji daɗin farashin yadda ya zo, kuma ta ji daɗin wannan cinikayya tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kan wannan ɗan wasa. Ai ba za su tashi jin daɗi ba sai ɗan wasa Noni Madueke ya fara bala'i. Billahi ladhi na ga maka, ƴan ƙwallo sun fi jin daɗin zuwa ƙungiyoyin da suke City. In ƙungiya ba ta cikin wani tashin hankali ko ƙalubale, ka sani, musamman ma idan an siyo ka a matsayin mataimaki, babu wata matsin lamba akan ka ko na minti guda. Abin da zaka ji kai kawai shine ka zauna ka jira damar ka, idan ta zo ka karɓe ta hannu biyu, saboda kai ma ka dage ka tallafa ƙungiyar. A shekarar gasar cin kofin duniya ka tashi ka tafi ƙungiya irin Arsenal wanda ka sani akwai ɗan ƙwallo ba babu ba. Wannan ya nuna cewa ɗan wasa Noni Madueke yana da ƙwarin gwiwa zai ci gurbi ne a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, shi yasa ya je wannan ƙungiya. Tunda ka san shi ya iya buga hagu, ya iya buga dama, duka ya iya su. Ƙarshen kaka ɓangaren hannun hagu yake buga, farkon kakan wasa hannun dama yake buga, duk ya iya. To shikenan, bari dai mu jira mu ga abin da Arteta zai yi da waɗannan jerin 'yan wasan da ƙungiyar ta Arsenal take ci gaba da ɗauka, tunda ana dakon ba'asi daga bakin Arsenal ma kan ɗan wasa Christian Mosquera wanda ya dangana birnin London tun a ranar Litinin da ta gabata, duk dai shi ma ya kammala kulle yarjejeniya ya ranta bano kan kontragisa kafin mu samu tabbacin cewar ƙwarai da gaske ɗan wasa ne shi wanda ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kasan a kwanaki 44 da suka gabata Arsenal ta sayi 'yan wasa ɗaiɗaiɗai, idan muka yi jimilla da su Gyökeres mutum biyar kenan. A kwanaki 45 da suka gabata, Martin Zubimendi, Kepa Arrizabalaga, Christian Norgaard, Christian Mosquera, wannan mana Noni Madueke, Victor Gyökeres, kaga mutum shida ne ba. Jimilla kenan gabaki ɗaya fa. Ta ƙoƙari na ganin ta kammala dukkan waɗannan yarjejeniyoyi gabaki ɗaya. Wanda bata tabbatar ba a cikinsu mutum uku ne kawai. Gyökeres, Madueke da shi da ɗan wasa Christian Mosquera. Ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Martin Zubimendi, Kepa Arrizabalaga da Christian Norgaard. Mutum shida a kwanaki 45 da suka gabata. Alhajin Allah, waɗanda suke da aniyan cin kofi suna da aniyan cin kofi, ‘'yan kallo kuma suna nan suna kallo. Shine kawai abin da zan gama a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a daidai wannan lokaci. Don wannan ya nuna ƙarar a fili cewa Arsenal tana da abin da take so ta cimma kakan wasa mai zuwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa. To mu je ɓangaren waɗanda suka yi kwana 44 suna fafutuka na ganin cewar sun yi mai sun ɗauki wani ɗan wasa guda ɗaya. Anthony Elanga an ci banar da shi maƙudan kuɗaɗe fam miliyan 55. Kakan da ta gabata ƙwallo shi da ya zira, ya ba da tallafin zira ƙwallo 11. Muka jimilla kama nawa? 17. Noni Madueke, kamar da na gama bayani a daidai wannan lokaci, kuɗaɗen da aka biya domin ɗaukar sa gabaki ɗaya jimilla har da kuɗaɗen ƙari ana maganan fam miliyan 52 ne. Arsenal ta saye shi akan wannan kuɗin bayan ya zira ƙwallo bakwai kakan da ta gabata, ya ba da tallafin zira ƙwallo uku. Idan muka yi jimilla nawa? 10. A gefe guda, Muhammad Kudus daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United zuwa Tottenham, ƙwallo biyar ya zira, ya ba da tallafin zira ƙwallo guda bakwai kamar da bayanai suka nuna. In kai jimilla nawa? 12. An sai shi fam miliyan 55. Joao Pedro na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea shi ma ka sani an sayi shi fam miliyan 50 daga Brighton zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Ya zira ƙwallo 10, ya ba da tallafin zira ƙwallo shida. In kai jimilla nawa? 16. Ka ji duk kuɗin su: Elanga 55, Madueke 52, Kudus 55, Joao Pedro miliyan 50.
Ka ji kuɗaɗen su yana kuma ka ji lambobin su. Wannan jimilla yana da 6 Elanga kenan. Wannan jimilla yana da 10 Madueke kenan. Wannan jimilla yana da 12 ɗan wasa Muhammad Kudus. Wannan jimilla yana da 16 ɗan wasa Joao Pedro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Akwai wani ɗan ƙwallo da Man U take son saya. Sunansa Bryan Mbeumo. Ya zira ƙwallo 20 a kakan da ta gabata a gasar ajin Premier. Ya ba da tallafin zira ƙwallo 7. In kai jimilla nawa? 27. Akalla ya ninka kowane ɗaya daga cikin 'yan wasan da lissafa da gudumawar ƙwallo goma goma. Akalla ya ninka da goma goma. Wasu kan ma idan an ninka nasa har bashi zai bi su. Amma Man U ta tsaya tsayin daka ta ce allan kuɗinsa bai kai fan miliyan 65 ba. Na ga wani ɗan Man U a comment section yana ta bayani wai na ce kaza kaza Man U menene wa mutuwa da a tambayi Liverpool inda suke samun kuɗi. Wannan magana ne kawai. Magana ne. Ai duk mun san inda kuɗin suke kuma mun san Man U ba su da kuɗin ne. Yana cewa in kuɗi ne ai ba a kai su ba. To ina kuɗin suke? Liverpool sun sayi ɗan ƙwallon miliyan 100. Suna shirin ƙara sayan wani ɗan ƙwallon miliyan 100. Kai baka sayi kowa ba kana cewa kuna da kuɗi. Matthias Cunha ma ba kun biya wannan jimillar kuɗi fan miliyan 60, a'a 20 kuka biya ai. Kun ce za ku biya kuɗin ai sau uku ne ko sau biyar ne ma. To shine ba uwar kuɗin gabaki ɗaya ka biya ba. Yanzu an ce Sajim, na ga wani ma da yake magana wai Brentford sun karya yarjejeniyar da aka yi alkawarin da suka ɗauka na cewar farashin sun tura shi zuwa fan miliyan 70. To ai kasuwar nisa take alhajin Allah. Kasuwa kuma kana tana tafiya, damar da kake da shi na maye gurbin ɗan wasan da kake shirin cefanarwa yana raguwa. Shi yasa dole farashi ya dinga karuwa. Saboda kai ma idan ka je za a ƙara farashi ne saboda su ma uwar ƙungiyar da za su sayar maka sun san mai gurbin zai yi wuya a gare su. Saboda ya tafi ne ya bar su a ruwa, shine lissafin da suke yi. Yanzu an ce wai Ratcliffe da shi da Jason Wilcox sun tsaya tsayin daka sun ce babu wanda ya isa ya tura su sai abin da bai su niyan yi ba. Don haka darajar Mbeumo ƙarya ake, bata kai abin da ake cewa ta kai ba. Zance na gaskiya shine sai dai kawai a san yadda za a, amma su ba yanda za a yi su ƙara kuɗaɗe da ya kamata a ce sun biya domin ganin cewa sun ɗauki Bryan Mbeumo kamar yadda rahotanni suka bayyana. Na ce to fa. Eh, na ce wai to fa. Eh, ka ji ba. To samu ya zaɓe ku ne dai, shi yasa kuke ta wannan ƙwayancin naku. Billahi lazi da bai zaɓe ku ba da yanzu shikenan. Allah da yanzu yana Tottenham yana ƙwallon sa hankalinsa a kwance. Ko kuma da yanzu yana wata ƙungiya tsakanin sa Arsenal inda suke neman sa. Ya dangana shikenan magana ya riga da ya ƙare. Ya zaɓe ku kuna bashi wala. Shi ma dai Mbeumo aiki ya same shi. In maka da wani hoto da na ga ana baza a gari, wani Ustaz mai gemu irin Mbeumo ana saka masa wasu kwankwala kwankwala ta kan ƙirjin sa, wai gashi yana gwajin lafiya a sansanin Manchester United, shi kuma ya fashe da dariya. Yace Allah sarki Manyu fa yanzu fa na ga maka sai a hankali. Na ga manya ma yanzu ya koma hawa sama, ban sani ba ko daga saman ne yake so ya kuda tafi birnin Manchester ma wa san masa sai Allah. To shine ne bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, wanda a daidai wannan lokaci Ruben Amorim ma aiki ya same shi, saboda maganin gaskiya shine ka ƴan wasan da aiki da su kakan da ta gabata da su bari da ci gaba da aiki kakan wasa mai zuwa. Ko ya ko ya so ya ma da ci gaba da aiki da su. Ƙarin guda ɗaya ne tak, Brian da menene sunansa, Matheus Cunha shikenan. Matheus Cunha shi kaɗai ne ƙarin, babu wani sabon ɗan wasa bayan shi. To waɗanda ake son a cefanar fa, bayanai sun tabbatar da cewa Jadon Sancho ɗan wasa ne wanda watakila komai yana iya kammala tsakanin Manchester United da Juventus har ma da ɓangaren ɗan wasan nan da wasu 'yan takaitattun kwanaki, kuma zai tabbata cewa Jadon Sancho zai dangana birnin Turin ta ƙasar Italiya don ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus kamar da bayanai suka nuna. Nace da ya fiye maka ne, akalla za ka yada ƙwallon mangwaro ka huta, za ka ci biredi ka yaga lida, tunda su za su tura maka wasu 'yan silallafan miliyan 4 nan, akalla za ka samu wanda za ka ɗan warware ƙafafuwarka. Elun ka dangana birnin Turin a ƙasar Italiya. An bayyana cewar Juventus ɗin ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United kan Marcus Rashford don ta san abin da ake buƙata kan lamarin wannan ɗan wasa game da bayanai suka nuna. Duk da na ga wani tsohon ɗan wasan Manchester United Teddy Sheringham ya yi kace-kace Marcus Rashford, yake ƙarya yake bai cancance dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba ka baki ne da ce tofa. Yanzu saboda shekarar ma dai ba abin Rashford ya abin da yake so ba, yanzu dai bari sai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Manchester United a wannan kasuwa ta musanya ɗan wasa, tunda ka sani yanzu suna son ɗaukan ɗan wasa Nicolas Jackson na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Gashi ita ma Chelsea yanzu bayanai suna ƙara tabbatar da cewa ta riƙe wuta kan lamarin ɗan wasa wato Alejandro Garnacho a wannan kasuwa. Bayanan sun tabbatar da cewa Chelsea a daidai wannan lokaci ƙungiya ne wanda take sanar da dukkan abin da yake faruwa kan lamarin Alejandro Garnacho a Manchester United. Suna nan tana tattauna a cikin gida, kuma sunan ɗan wasa Alejandro Garnacho yana cikin wannan tattaunawa kamar yadda bayanai suka tabbatar. To, bayanan da sun tabbatar da cewa Chelsea dai a daidai wannan gabar Tana kallon wannan dan wasa, kuma ita ma Aston Villa tana kallon wannan dan wasa, kamar da bayanai suka nuna a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din, shi Alejandro Garnacho kenan. Chelsea ne an bayyana cewa ba ta son tilastawa mai dan wasan ta na gaba Nicholas Jackson ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea, ba so take ta tura shi bar ƙungiyar a'a, amma dai idan an yi tayi za su dubi wannan tayin. Chelsea an bayyana cewa tana da sha'awar cefano Morgan Rogers na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, duk da cewa Villa tana ganin sa a matsayin ɗan wasan da ba na sayarwa ba ko na minti guda, la'akari da waɗannan bayanai da suke fitowa daga cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Alhajin Allah, mu karkare ta Liverpool kaji in je in samu dan kwantar da haƙarƙari na nima in huta. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, rahotanni daga majiya mai tushe, ba ni na bayyana ba, rahotanni daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta shirya yin tayin fam miliyan 120 domin ɗaukar ɗan wasa Alexander Isak daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, wanda ana dakon ba'asi ne yanzu haka daga bakin Newcastle United, wanda ta ita ce kuma har yanzu bata ce ga abin da take son yi ba, bata ce a'a na sayarwa ba ne a hukumance, bata ga Liverpool ba, bata ce ba na sayarwa ba ne. Rahotanni ne kawai suke ta yawo ana cewa ai ba na sayarwa ba ne, ba na sayarwa ba ne. Ana ganin cewa nan da kwana 1 zuwa 2 muna iya samun ƙarin bayani kan lamarin ɗan wasa Alexander Isak tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Liverpool ko bata ɓata lokaci ba. Dan me ta yunkura kuma ta shiga tattauna da Eintracht Frankfurt da ma ɓangaren jami'in ɗan wasa Hugo Ekitike tun a ranar Litinin ta gabata kamar da ka sani. Bayan ƙungiyar ta Newcastle United an yi watsi da tayin da tayi na farko na neman ɗaukar ɗan wasa Hugo Ekitike daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunansu Eintracht Frankfurt, kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa yunkurin Liverpool kan ɗan wasa Hugo Ekitike gabaki ɗaya ya ta'allaka ne akan zancen Alexander Isak. Idan har Liverpool ta samu bayanin da take so daga ɓangaren Isak wanda take tsammani, shikenan maganar ɗan wasa wato Hugo Ekitike ta ƙare. Wanda yanzu haka rahotanni sun ƙara tabbatar da cewa ita kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt abin da take so kenan, ya zama da cewa ana yaƙin neman ɗaukan ɗan wasan ta Hugo Ekitike, dan ta san cewa za a yi barin wuta na maganar tayi. Kowa zai iya fito ya bugi ƙirji ya ce ga abin da zai biya kuma ɗauki wannan ɗan wasa, shi yasa ƙungiyar take jin daɗi kamar da rahotanni suka bayyana. David Ornstein fitaccen masani ne a kasuwar musanyar ɗan wasa a ƙasar Ingila, ya tabbatar da cewa yanzu dai a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool ɗin yunkurinta ya ƙare ne akan matakin wani ƙwarin gwiwa da ta samu daga wani ɓangare wanda shi bai tabbatar da ɓangaren ba, amma yake tabbas yunkurinta ya zo ne a daidai lokacin da ɗaya daga cikin ƙungiyarsa ta Newcastle United ko ɓangaren jami'in ɗan wasan sun ba su ƙwarin gwiwan cewa za su samu Alexander Isak idan har suka yunkura a wannan kasuwa, a wannan mataki da suke tattaunawa don ga Hugo Ekitike, kamar da rahotannin suka bayyana. Ka san shi Ekitike, a ɗan bincike na da na ɗan takaitacce kansa, na gano cewar shi ya fi son ne ya dinga buga gurbin lamba 9 mutum biyu, ya fi taka rawa irin wannan kamar yadda suka yi da Umar Marmoush lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt. Shi yasa ƙungiyar ta Newcastle bata buga hankali ba, so take ta siyo shi ta haɗa shi da Alexander Isak. Amma ni littattafan su ne nake son in gani, in ga ta ina waɗannan kuɗaɗen za su fito kuma a tsaftace su samu su ɗauki wannan ɗan wasa. Isak ɗin da bayanai sun tabbatar da cewa hankalinsa a kwance yake, yana kuma sane da dukkan abin da yake faruwa, kuma bai sa kafa ya shure wani bayani na cewa zai dangana Liverpool ba. Ya ce wannan bayanin yana nan a cewar rahotanni kuma tana iya faruwa nan ba da jima ba. Bayanan sun ce ba za a shafi za a ɗauki lokaci ana fafatawa. Eh, wataƙila kuma za a ɗauka ba. Dan har aka samu bayani daga bakin Newcastle da 'yan kwanaki masu zuwa, wannan yana iya kawo maslaha ga baki ɗaya cikin lamarin, sai zama da cewar ƙurar da ta taso an kwantar da ita ma ga baki ɗaya. Mu karkare kan makomar ɗan wasa Luis Diaz a cikin sassanin wannan ƙungiya, wanda bayanai sun tabbatar da cewa yanzu haka ɗan wasan albashin da yake ɗauka dududu bai kai euro miliyan 4 a duk shekara ba. Idan har bayan ta ɗauke shi ta kuma ninka wannan albashin nasa ma, ana ganin cewar bai kai matakin 'yan wasa da suke ɗaukan albashi mai romo a cikin sansanin ƙungiyar ta bayar ba, wanda dama shine ainihin yunkurin da bayan take a wannan kasuwa na ganin ta rage 'yan wasanta masu karɓan kuɗaɗe masu nauyi kamar da bayanai suka tabbatar. Bayan da tana nan tana ci gaba da aiki tukuru, inda shi ma Luis Diaz rahotannin suka tabbatar da cewa fa ya bar kofarsa a buɗe na ganin ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ta yi guda biyu sun shigo, ɗaya daga birnin Barcelona, ɗaya daga birnin Munich ta ƙasar Italiya a yunkurinsa na ɗaukan wannan ɗan wasa, amma abin ya gagara. An bayyana cewa hukuncin da yanzu gabaki ɗaya yana hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, kuma ita Liverpool abin da take so shine a yi tayi mai romo, tayi mai suna, tayi kafin ta juya ta kalli duk ƙungiyar da take son ɗaukar Luis Diaz a wannan mataki. Bayan tana shirya sabon tayi Barcelona ma an bayyana cewa tana shirya sabon tayi, tana tattauna da jami'in ɗan wasa Luis Diaz, tana kuma sanar da dukkan abin da ke faruwa. Idan koyi kuskure ya zauna, to ko sai an sabunta contract ɗinsa shi ba. Eh, in ya zauna magana sabon contract ne, in ko ya tafi shikenan, duk inda ya je magana ya riga da ya kare. Ga Al Nassr ma an ce wai sun shiryo wani tayin maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 100 za su kawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Na to shi ke da sun sha tunda dama zance ake tukuri. Kuma dama kuɗin da suke buƙata euro miliyan 80 ne, in kun ba su 100 shikenan. Kaga masu kuɗin bai kenan, alhajin Allah. Kuɗi dai suna nan a aljihun mutane a ƙasar Saudi Arabia, ina ga maka. Allah sa mu adamshin su, in ma mu samu kaya masu kauri, alhajin Allah. Mu koma gefe, ni dai ku bani miliyan 1, in kun ga ban canja ba bayan bani miliyan 1 a karɓa bayan sati ɗaya, amma ka ta alƙali wallahi abin da za ki nan ku kawo ku gani, sai a samu sulhu shikenan. Za a rubuta a aji, a rubuta a takarda, zan rantaba hannu ba ruwana. Ga har haske sai na yi, billahi lazi, har haske sai na yi faifan bidiyo ta kila 12 na rana, billahi lazi. Kai, a daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan babban bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.